Assalamu alaikum warahmatullah. A yau abin da nake so in yi bayani a kai shine masu fama da wa'annan alamomin, alaman ciwo na anxiety. Domin mun tsaya mun yi nazari sosai, anxiety ya zama ruwan dare, musamman a wannan zamani, a wannan lokaci da mutane suke cikin ƙunci na rayuwa. Watan anxiety wani ciwo ne da ka iya samun mutum, duk da wasu likitoci sun ce babu, ba su san takamaiman dalili da yake kawo anxiety ba, wasu researchers kenan. Amma mafi aksari an fi danganta alaƙa wannan matsala da alaƙar matsalar ƙwaƙwalwa, wanda sakamakon wasu abubuwa dalilai suke kawo shi. Yana daga cikin alama da za ka ji wannan symptoms ɗin, in ka ji, za ka iya zuwa ka ziyarci likita na ƙwaƙwalwa ko kuma neman magani akan wannan matsala ta anxiety da ta zamto ruwan dare. So na farko, mai anxiety zai dinga samun tsoro, yawan jin tsoro, faɗuwan gaba, bugawan ƙirji, zafin ƙirji, ciwon kai, rashin iya bacci ko da yaushe, zama cikin damuwa, jin fushi da tsoro, matsanancin tsoro. Wannan duk yana daga cikin matsala ta anxiety. Jiki ya dinga ɗaukan zafi ba gaira ba dalili, baki ya dinga bushewa, ka dinga jin ƙishi, ka dinga jin bushewan maƙogwaro. Dukkanin waɗannan matsaloli ne na anxiety. Sannan kuma yana daga cikin matsalar alama ta anxiety jin cewa a ƙafafunka su dinga jin sanyi, jikinka kamar ba zai iya ɗaukan ka ba, yawan samun tashin zuciya lokaci zuwa lokaci. Wannan duka alamomi ne na matsalar anxiety. Musamman idan har yayi worse, yakan iya zama wa mutum depression completely, ya zama mutum yakan ma fita daga hayyacinsa wani lokaci. Yana ɗaya daga cikin alama ta anxiety. Duk da akwai ya kasu kashi-kashi, akwai panic anxiety, akwai social anxiety. Amma yanzu wanda muke so mu yi magana akan panic anxiety da ake kira terror anxiety, wanda ka iya sa mutum ya ji cewa abu bai kai ya kawo ba, ya dinga jin fushi na tashin hankali. So waɗannan matsaloli, akwai wani bincike da muka gabatar wanda bai daɗe ba, binciken ya fito, jami'o'in duniya sun tabbatar ga waɗanda suke samun sha'awa matsanaiciya, su ma sukan iya faɗawa matsalar anxiety, musamman mutane masu kame kansu, wanda suke ƙoƙari wajen kame kansu, ko kuma mata ko samari, duka sukan iya faɗawa matsala ta anxiety. So idan har akwai wannan alamomin, za ku iya ɗaukar nambar wayar mu kai tsaye a cikin profile ɗinmu. Akwai magungunan da muka tanadar domin wannan matsala ɗin. Sannan kuma daga cikin wani taimako da za mu bada akwai rose flower. Rose flower, akwai rose flower, ita ce da Hausa fulawa ta wardi. Rose flower ana haɗa ta da na'ana'a da kuma wanda ake kira mint kenan, mint flower kenan, ganyen na'ana'a da shi ganyen wardi ko kuma wannan rose flower ɗin, sannan sai cinnamon. Waɗannan abubuwa guda uku, idan ka samu rose flower kamar kimanin cokali 3, haka kuma na'ana'a cokali 2, sai shi cinnamon cokali 1, sai ka samu ruwa like two glass, that is glass cup, kofi na ruwa na glass kwatankwaci wanda zai baka misalin a ce 200 mil, 200 ko 250 mil, sai a haɗa wannan flowers ɗin a dafa su sosai. Idan aka dafa su, sannan sai a samu zuma mai kyau instead of sugar a sa, ana shan wannan shayin a lokaci, a yi shi kamar yadda ake shayi kuma ana shan shi da zafi, a sa zuma ɗin ta yi zaƙi sosai, har son samu a ce kana sha ka ga cewa zufa ta karyo maka. To in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Sannan kuma idan ya kai wani mataki, ga nambar wayanmu, za ku iya ɗauka kai tsaye insha Allahu. Akwai magunguna Da muka tanadar wanda za ku yi treatment na sati 6 zuwa 8, wanda za a warke da izinin Allah. Duk da wasu suna cewa ba a warkewa, to mu muna da fahimtar babu cutar da ba ta da magani. Za ku yi haƙuri domin ina bakin ofis ne, bakin titi, ba inda na saba bidiyo ba, za ku ji hayaniya, amma burinmu dai mu isar muku da saƙo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.